أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ينقوى مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau idan ban manta ba muna 19 ga watan Dhulhijja, hijirar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 6 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2025. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da horewansa da ƙaddarawansa da ganin damansa ya haɗa wa'annan fuskoki masu albarka masu son tauhidi da sunna a wannan babban masallaci mai albarka na Juma'a na Dutsen Tanshi, a kuma wannan babban mimbari na marigayi Doktor Tauhid wa Sunna a Sheikh Idris Abdul Aziz rahimahullah. Wannan babban mimbari wanda yake yin daga-daga rugu-rugu da dukkan wata bidi'a da shirka, kuma bi idnillahi akai wannan mimbari zai ci gaba ba gudu ba ja da baya. Bi idnillahi ba gudu ba ja da baya. Bi idnillahi ba gudu ba ja da baya. Allah yawa malam gafara, Allah ya fe masa, Allah haskaka kabarinsa, Allah kuma ya albarkaci iyalansa, Allah kuma ya albarkaci abin da ya bari baya na ɗalibai da almajirai, Allah saka musu da alkhairi. Babban abin da yake faranta min rai a nan shine, musamman idan na waiwayi baya na dubi manya-manyan matasa majiya ƙarfi, sabbin jini, wato masu ji kamar za su tura gini, mahaddata alƙur'ani, mahaddata hadisai, sun sha sunna, sun sha tauhidi, sun sha luga, duk ta inda ka fito sai sun naushe ka, kuma a koyaushe suna nan a shirye. Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman daga cikinsu akwai fiya-fiya kashe ƙwari, saurayin nan duk da ya ɗan muna akwai ɗan rigima tsakaninmu da shi, akwai ɗan wani abin da ya ɗan wuce ni, mun ɗai wani tsere ne da shi sai ya tsere mun, amma dai ba damuwa, insha Allahu zan rama. In na rama sai in ce masa to wannan sakamakon wancan ne, ni ma zan yi raddi, ni ma zan yi raddi. Kun gane? Amma ba raddi kan shirka ba.
Sa'annan akwai a Sheikh Albani Attanshawi, shi ma fiya-fiya kashe burage da ɓeraye da kadangaru da kuma jemagai. Sannan kuma akwai a Sheikh Abul Bukhari wa Muslim, shi ma waƙa zalika, da sauran shekunai irin a Sheikh Suleiman Manzo. Taɓani ka sha hadisi, taɓani ka sha hadisi, taɓani ka sha hadisi. A gaya maka ruwaya, a gaya maka sanadi, a gaya maka isnadi. Kaga wannan karatu na gaskiya kenan, ba na mai ƙala rasulullahi, ƙala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ana na'am, kuma jahili ne, ba sanadi, ba isnadi, ba ruwansu da inganci da rashin inganci. Amma muka alhamdulillah, Allah ya ba mu masu tace mana abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka wannan majalisi ta yi albarka. Allah ya saka wa malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya masa gafara. Malam ya yi ƴaƴa, ya yi jikoki, ya yi tattaɓa kunne. Me yake bin tattaɓa kunne? Na? Ina tambaya Hausawa ne, daga tattaɓa kunne sai wa? Duk malam ya yi. Saboda haka duk wani jemagen da ya ce wai malam bai bar malamai ba, ƙarya yake yi, maƙaryaci ne shi, ya rasa tudun dafawa ne. Kasan jemage shi ba za a ce masa dabba ba, za a ce masa saniya ba, ba za a ce masa akuya ba, ba za a ce masa kare ba, ba za a ce masa jaki ba, ko ba za a ce masa tolo-tolo ba, ba za kuma a ce masa kaza ba, ba za kuma a ce masa tattabara ba. Shi dai kawai ya ɓata a ribibi. Saboda dabba ba shi da fuffuke. Ina nufin sauran dabbobi, duk da idan aka ce dabba, dukkan wani abin da ke dindiki a ban ƙasa aka ce masa dabba. Amma muka bai da muke cewa dabba a abun nan ɗinmu shine kamar a ce irin saniya, irin waɗannan sauran dabbobi waɗanda suke da haƙori, sau da yawa su muke ce musu dabba. To kaga shi jemage shi ba tsuntsu ba, shi kuma ba wancan nau'in ba, sai a gaba za mu yi magana insha Allah. To kamar yadda muka sani dai, wannan mimbari dai mimbarin tauhidi ne. Na'am, wannan mimbarin tauhidi ne. Kai, mimbarin tauhidi ne na Afirka gaba ɗaya. Kai, ba Afirka ba, duniya gaba ɗaya tana buga ƙirji ta kuma samu tagomashin tauhidi tacacce a wannan mimbari, kuma ta samu karantarwa tacacce na sunna a wannan mimbari, kuma insha Allahu za ta ci gaba da samu. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya agaje mu. A tauhidi baya buƙatar sai ayi ta'arifin sa a nan, domin duk abin da za a faɗa a tauhidi a nan maimaitawa ne. Na'am, duk abin da za a faɗa na tauhidi a nan sunansa maimaitawa, saboda abin da aka kafa harsashin wannan mimbarin da shi tauhidi ne da sunna, kuma ya tafi a haka. To ‘yan uwa, muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samu ɗore kan tauhidi da sunna. Sannan a Sheikh Abul Bukhari wa Muslim ya gabatar da lecture mai fa'ida wadda ya kamata mu mai da hankali sosai a kanta. Lecture ce ba ƙaramar lecture ya yi ba, ya kamata mu kula da ita matuka, wanda in muka kula da ita to da izinin Allah lamura na addininmu za su tafi da ya kamata. Allah ta'ala ba mu dace. To kamar da muka sani dai, tauhidi shine tsiran al'umma duniya da lahira. Duk al'ummar da babu tauhidi a cikinta, to bala'i ya afka cikinta, domin ba a zama lafiya sai da tauhidi. Tattalin arziki baya bunƙasa sai da tauhidi. Zaman lafiyan al'umma ma karan kansa baya samuwa sai da tauhidi. Sa'annan jarunta ma a rayuwa ba ta samuwa sai da tauhidi.
Ka dubi a doktor, Allah gafarta masa, la ya khafu fillahi lawmata la'im, baya jin tsoron zargin mai zargi cikin hanyar Allah, kuma baya jin tsoron kaidin wani mai kaidi, baya jin tsoron wani muzuru, balle wani burgu, balle wani abun nan daban. Malam baya jin tsoron sa. Me yasa? Tauhidi. Me yasa? Tauhidi. Saboda in tauhidi ya tabbata a zuciyar mutum, mutum baya jin tsoron kowa. Ba lokaci balle in kawo mana waɗannan kisoshin a cikin Alƙur'ani, amma kaɗan abin da zan ba mu misali, mutanen nan da Annabi Musa alaihi salam ya yi buga in buga da su wajen wato ja'in ja ‘yar ƙure, kuma Allah ya taimaki Annabi Musa alaihi salam da ke dama akan gaskiya yake, ya ƙure su. Suka gane cewa lallai abin da suke kai na sihiri ƙarya ce, ba daidai ba ne. Suka dawo kan tauhidi. Babu irin barazanar da Fir'auna bai musu ba, amma me suka ce? Faqadi ma anta qad, duk abin da za ka yi ka je ka yi. Duk da sarautar Fir'auna, tauhidi ya tabbata a zukatansu. Saboda haka ba sa kallon mulkin Fir'auna, ba sa kallon rundunar Fir'auna, ba sa kallon jama'ar Fir'auna, saboda alaƙarsu da Ubangiji ya yi ƙarfi, yaddansu da Allah ya yi ƙarfi. Sun yadda ba mai iya cutar da su sai Allah, ba mai ba su kariya sai Allah, ba mai musu wani abu sai Allah. Sakamakon haka sai suka ba da martani mai zafi wa Fir'auna. Idan ka ga mutumin da yake tauhidi, za ka ga jaruntansa ya sha bamban da wanda yake mara tauhidi. Allah ya gafarta wa malam. Ko sa'ilin da wannan jaraba ta samu gare shi, za a tafi kotu da malam, ga jami'an tsaro, ga suwaye, ga suwaye, amma ko a jikinsa sai ga ko damuwa bai yi ba. Me ya jawo? Tauhidi. Amma wani ɗan bidi'an da aka kama shi kwana 2 sai da ya zama kaman kamar wata dabba da ta yi birgima a ƙasa. Ya idan nan sun zazzago, yara zan ya tsoro, saboda ba tauhidi, ba tauhidi. Amma mala akwai tauhidi, saboda haka in aka taho da shi za ka ga kaman ma ba kotu zai je ba. Allah ka ba mu tauhidi. Tauhidi a gurguje, gaskiya ina da faɗi bayani a kansa, musamman wannan maudu'i da aka bani. In za mu kai wata guda ba za mu kai ƙarshen bayani akan matsalar tauhidi ɗin nan ba. Duk waɗannan malaman da ke bayan, kowa a bashi dama mai tsawo akan maganar tauhidi ɗin nan, sai ya fi wata 2 ma ba a gama ba. To sai dai kawai mu takaita, mu kuma yi a taƙaice saboda babu lokaci. Kamar yadda na faɗa, na ce tauhidi shine hanyar tsira duniya da lahira. Idan kana son ka tsira a duniya, kiyaye tauhidi. Idan kana son ka tsira a lahira, riki tauhidi. In kana son ka samu albarka a duniya, riki tauhidi. In kana son ka sami hisabi mai sauƙi gobe kiyama, riƙe tauhidi. Babu al'ummar da za ta zauna lafiya ta samu albarka ba tare da tauhidi ba. Saboda kasancewan tauhidi shine hanyar tsira duniya da lahira. Dukkan manzannin Allah da Allah ya turo su, dukkan manzannin Allah da Allah ya turo su, babu abin da suke farawa da shi sai da tauhidi. Kowanne daga cikinsu, tun daga farkon manzannin Allah, Annabi Nuhu alaihi salam, da tauhidi ya fara. Da annabawan da suka biyo baya da tauhidi suka fara. Me yasa suke farawa da tauhidin nan suke jaddada shi? Suna jaddada shi saboda al'umma ba za ta zauna lafiya ba sai da tauhidi. Duniya ba za ta zauna lafiya ba sai da tauhidi. Alkhairi ba zai samu ba na duniya sai da tauhidi. Alkhairi na lahira ba zai samu ba sai da tauhidi. Duk inda ba tauhidi akwai bala'i, akwai musiba, akwai kuma rashin wato kwanciya hankali. Yakan kuma zama sanadiyan karayan tattalin arzikin ƙasa. Wallahi muna kyautata zaton hatta karayan tattalin arzikin ƙasa da muke fama da shi da talauce-talauce, sanadiyansa shine shirkan wa'annan masu kukan kwaɗin da suke wa Allah shirka, da suke cewa Ibrahim Inyas Allah ne, Da suke cewa ya mafi Allah, da suke ɗaukan hakkin Allah suna ba wani bawan Allah wadda mai ciwo ne, mai mutuwa ne, ya ma mutu. Ina sanadiyyansa ne yake jawo irin waɗannan karaya na tattalin arziki da bala'u daban-daban, har ma da zuwan kidnappers a ƙasa, har ma da zuwan bala'u daban-daban. Wannan shirka ɗin ita take jawowa. Inda an samu tauhidi, to gari zai zauna lafiya, ƙasa za ta zauna lafiya, al'umma za su zauna lafiya. Mafi saukin misali da zan baku, yanzu ka dubi ƙasar Saudi Arabia, da ke ƙasa ce wadda akwai tauhidi a nan, ya haga yanayin walwalan ƙasar, ya haga yanayin mutanen ƙasar, ya haga yanayin ci gaban tattalin arzikinsu. Ko daga waje ƙasa ka fito ta duniya, in ka je Saudi Arabia sai ka ga wani abu da zai ƙayatar da kai da baka taɓa gani ba. Me ya jawo wannan? Tauhidi, tsayuwa akan tauhidi. Kana Saudi Arabia za ka ci shinkafa kaza. Idan na ɗan waiwaya kaɗan, akwai wani bayana a nan wadda ina ga bai daɗe ba daga zuwansa daga Saudi Arabia, ku dube shi. Kun gane waye? Ba sai na kira suna ba. Kun gane waye? To wallahi ya kai wata 3 a Najeriya. Ya kai wata 3 a Najeriya, ko ba haka ba ne? A Najeriya wata 3 kawai in ya kai sai kaga ya canza. Amma can akwai ni'imomi da yawa daban-daban. Shi yasa ko zama mutum in ya dawo sai gan shi dan bul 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 bul. Ne in nan da zan tafi can dan zauna kwana 2, gurin wuya za ku ga ina da izinin Allah. Sai ga dan wani teɓa na zazzagowa a ta gabana. Kuna ganewa? To haka Saudi Arabia akwai tauhidi, akwai kaɗe ta Allah. Saboda haka akwai zaman lafiya. In wata dukiyarka ce, baka tunanin wani zai maka fashi da makaminta, baka tunanin wani zai ɗauke maka, baka tunanin wani zai kawar maka. Amma yau ko a cikin gidanka ne baka isa ka yi ajiya ba face kana cikin fargaba cewa za ka yi rasa abu. Duk me ya jawo wannan? Babban abin da ya jawo shi shine shirka, shine rashin tauhidi. Inda an samu tauhidi, to za a sami tsira duniya da lahira. Allah shi gafarta malam, a gurguje, ya san ba zan samu daman kawo wannan ayoyin ba. A cikin suratul A'raf da Allah ya magana Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya laqad arsalna Nuhan.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake gaya mana abin da Annabi Nuh alaihi salam da ya zo farkon abin da ya fara gaya wa mutanensa. Sai ya fara kiransu zuwa ga abin da shine zai sa a samu tsira duniya da lahira. Dan in ba shi duk abin da kai aikin banza ne. In ba tauhidi in kai sallah aikin banza. In ba tauhidi in ka je haji aikin banza. In ba tauhidi in ka je umra aikin banza. In ba tauhidi in ka gina masallaci aikin banza. Duk abin da kai idan babu tauhidi to sunansa aikin banza ne, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka farkon abin da Annabi Nuhu ya fara faɗa ya ce musu ku bauta wa Allah. Ani ibudullaha, ku bauta wa Allah, ku kaɗaita shi shi kaɗai da bauta. Kaɗaita shi da bauta shi zai sa ku zauna a duniya lafiya, shi zai sa kuma lahira ma ku je lafiya, shi zai sa kuma ku tashi a cikin halin lafiya a lahira, shi ne zai sa kuma ku samu yarda gurin Ubangiji, ya sa kuma ku samu tsira. Saboda ku bauta wa Allah shi kaɗai, ku kaɗaita shi da bauta. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta wadda ba shi ba. Har ƙarshe yake cewa in kun ƙi yadda kuka ci gaba da shirka wa Allah, to ne fa ina jiye muku azaban wani wuni mai girma, shine wunin tashin alkiyama. Kaga farkon abin da Annabi Nuhu ya kira su zuwa gare shi menene? Tauhidi. Saboda ya san ba za su zauna lafiya ba sai da tauhidi, duniyarsu da lahiransu. Za mu ƙara gaba. Wa ila adin Allah ya ce akhahum.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Yayi aran ba. Sa'annan Allah ya sake cewa ila adin akhahum huda. Ai wa arsalna ila adin akhahum huda.
Mun aika wato wa Adawa ɗan uwansu Annabi Hud. Shi ma me ya faɗa musu? Cewa yayi musu ani ibudullaha, ani ibudullaha, ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da komai, kar ku haɗa shi da kowa, ba ku da wani abun bauta wadda ba shi ba. Ku zama masu tsoron Allah, kar kuwa Allah tarayya da wani abu ko tarayya da wani. Kun ga me yasa Annabi Hud yake kiransu zuwa ga tauhidi da farko? Saboda ya san ba za a samu nasarar duniya ba sai da tauhidi, ba za a samu nasarar lahira ba sai da tauhidi. A gurguje a gaba Allah subhanahu wataala ya sake yin magana kan Annabi Salih. Allah ya ce wa ila samuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Na'am.
فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Allah ya saka da alkhairi a ramma. Allah ya sake cewa wa ila samuda akhahum saliha. Samuda su ma mun aika musu dan uwansu Annabi Salihu. Idan ya je me ya ce musu? Shi ma irin abun da annabawan baya, manzannin baya suka faɗa shi ya faɗa. Ani ibudullaha, ku bauta wa Allah shi kadai, ku kadaita shi da bauta. Malakum min ilahin ghairu. Ba ku da wani abun bauta wanda ya cancanci a bauta masa sai shi. In kun yi haka shine za ku sami tsira duniya da lahira. Abinda Annabi Salih ya faɗa musu kenan. Sannan idan muka sake turawa gaba, Allah ya sake magana kan Annabi Shu'aib, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا. فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Allah ya saka da alkhairi a ramma. Wayannan manzanni gaba ɗaya, annabawan Allah, kowanne farkon abin da yake farawa da shi yakan kira mutane su ne zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai. Kar a haɗa shi da kowa, kar a haɗa shi da komai, don shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Saboda wannan shi zai sa su samu zaman lafiya duniyarsu da kuma lahirarsu. Allah subhanahu wata'ala ya sake bayyanawa a cikin suratu Hud. Allah yake bayanin cewa tauhidi, yarda da Allah, komawa zuwa ga Allah, bautawa Allah yakan sa a samu rayuwa mai daɗi a nan duniya, sa'annan kuma yakan sa a sami falala da alkhairi gobe kiyama. A farko farkon suratu Hud, Allah madaukakin sarki yake cewa
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله فإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa anistaghfiru rabbakum. Allah yana faɗan abin da Annabi Hud alaihi salam yake faɗa wa mutanensa. Bayan a can ayan baya akwai bayanin Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Nan kuma Annabi Hud alaihi salam yake ce musu wa anistaghfiru rabbakum, kuma ku nemi gafaran ubangijinku, ku tuba, ku bar shirka, ku yi riko da tauhidi. Allah ya ce yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi, wato jiyar da daɗi wato mai kyau. Yumatti'ukum mata'an hasanan, zai jiyar da ku daɗi jiyarwa mai kyau. Allah ya ce ila ajalin musamma, har ku kai zuwa ga wani lokaci ambatacce, lokacin mutuwan. In kun samu tauhidi, to Allah zai ba ku jin daɗi a rayuwarku ta duniya, Za ku ji daɗi, daɗi mai kyau, kamar yadda babban malami tafsiri wato Muhammadu Al-Amin Ash-Shankiti rahimahullah yake faɗa a tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, yake cewa abinda ake nufi da yumatti'ukum mata'an hasanan ɗin nan shine za ku samu sa'atun fi rizqi, za ku samu yalwan arziki. In kun riƙe tauhidi, arzikinku zai samu yalwa. Sa'annan za ku samu abinci a yalwace da izinin Allah, wa ragadun fil aish, za ku samu yalwa na abin da ya shafi rayuwarku, na abincin da za ku ci, za ku samu walwala. Sa'annan Allah ya ce da ku, wato malai yake cewa za kuma ku samu lafiya a cikin zamanku na duniya. Za ku rayu a cikin daɗi, a cikin walwala, a cikin farin ciki, a cikin murna, a cikin jin daɗi, har zuwa lokacin da za ku mutu. Kaga wannan ya gwada tauhidi yakan zama silar mutane su ji daɗin rayuwarsu, hatta ta fuskar arziki, hatta ta fuskar ƙarin samun lafiya. Tauhidi yakan zama sila da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala mutum ya samu ƙarin lafiya a jikinsa. Allah ya ce wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Sa'annan kuma in kuka je lahira, dukkan wani wanda ya aikata wani aiki na gari mai kyau, ya zama akwai tauhidi tare da shi, ya bi Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai bashi ladan wannan aiki da yayi ɗin. Allah ya ce wa in tawallaw. To Allah yana gaya mana abin da Annabi Hudu ke gaya wa mutanensa. Ya ce wa in tawallaw, in kuma kun juya baya, kuka ƙi yin imani, kuka ɗore akan shirka, kuka ƙi yadda, to ba za ku samu tsira a duniya ba, kuma ba za ku samu tsira a lahira ba. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. In kun juya ni, ina jiya muku azaban wani wuni mai girma, shine wunin tashin alkiyama. Saboda haka idan kana son ka ji daɗi, ka riƙe tauhidi, hatta ta fuskan dukiya, hatta ta fuskan walwala, hatta ta fuskan lafiya, hatta ta fuskan samun ƴaƴa masu albarka, hatta ta fuskan samun ruwan sama, hatta ta fuskan samun alkhairai. Idan kuna so ku samu yalwata, ku riƙe tauhidi. Amma duk sa'ilin da kuka yi wasa da tauhidi, to sai Allah ya muku irin abun da yawa mutanen wato Saba'i. Mutanen mai Saba, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. An bani abun nan aran mu cewa lokaci ya abun nan. Ina ga idan muka ce za mu ja ayar ba zai yiwu ba. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Allah ya magana kan wato wannan kabilar da aka kira ta da sunan kakansu, wadda kabilar tana ƙasar Yaman. Allah ya sa a cikinsu akwai sarakuna, akwai masu mulki. In ba ku manta ba, hatta Bilqis ma ai daga Saba'i take ko? Har ma Alhudu Hudu yake cewa ni in nan ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. To wa'annan mutanen Saba'i Allah ya musu ni'imomi daban-daban sa'ilin da Allah ya turo musu manzanni, suka yi musu wa'azi, suka yi imani, Allah ya ni'imta su da nau'o'in ni'ima daban-daban. Amma sai suka zo kuma daga baya suka kare ta manzannin, suka kafirci. Sai Allah ya janye musu ni'iman sakamakon barin tauhidi da komawa zuwa shirka. Ɗan uwa, ba na son in saba lokaci. Akwai ayoyi da yawa da ya kamata mu kawo da suke gwada wato tauhidi yakan zama silan samun alherin duniya da lahira. Sa'annan shirka kuma yakan zama sanadiyar rugujewan tattalin arziki da kuma tambaɗewar al'umma da lalacewanta da faɗawanta halin ni'yasu, kamar yadda da yawa daga cikin al'ummar mu suka faɗa ciki a yau sakamakon shirkan wasu masu shirka waɗanda babu tauhidi tare da su. To Allah ta'ala ya mana gafara, Allah ya yafe mana abin da muka faɗa daidai, Allah gafarta mana abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Dan kulawa da lokaci za mu dakata a nan. Allah ta'ala ya tara mu cikin alkhairai da albarku baki ɗaya, Allah kuma ya haɗa mu cikin gidan aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.